Jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Mu Leƙa Mu Gani, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. Ɗan uwa musulmi, almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaky Hafizahullah na Sokoto sun fito muzaharar jan kunne ga gwamnatin Najeriya akan haramtacciyar shari'ar da gwamnatin take yi ma Sheikh Zakzaky Hafizahullah da mai ɗakin sa Malama Zinatuddin, wanda wata kotu da ke Kaduna za ta yanke hukunci nan gaba cikin wannan watan. Wannan muzahara dai ta zagaye muhimman titunan garin Sokoto. Kada na ja ku da surutu, ga dai wakilinmu na Sokoto Abubakar Usman na da ƙarin bayani.
A ranar Juma'a 2 ga watan Julayin shekara ta 2021, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky na garin Sokoto suka fito muzaharar jan kunne ga gwamnatin Najeriya akan haramtacciyar shari'ar da gwamnatin take yi ma Sheikh Ibrahim Zakzaki da mai ɗakinsa Malama Zina, wanda wata kotu da ke Kaduna za ta yanke hukunci a ranar 28 ga watan Julayin shekara ta 2021 mai zuwa. Muzaharar, wadda aka fara ta da misalin ƙarfe 9 na safe a ranar Juma'a, ta samu halartar ɗaruruwan 'yan uwa musulmi maza da mata, yara da manya. Masu muzaharar suna tafe suna rera waƙoƙi da ke bayyana irin zalunci da take haƙƙin ɗan adam da hukumomi a Najeriya suke wa Sheikh Zakzaki da Malama Zinatu. Haka ma masu muzaharar suna ɗaga hotunan Sheikh Zakzaki da Malama Zina suna kira da cewa ba su aikata wani laifi ba, a sake su kawai. A jawabinsa bayan kammala muzaharar, wakilin 'yan musulmi na garin Sokoto Sheikh Sidi Manir Mai Nasara ya ce, kamar yadda aka sani, jiya 1 ga watan Julai aka sa shari'a bawan Allah Muslihi bisa ga zalunci, kuma tun lokacin da aka kama shi muke fitowa muna nuna rashin amincewarmu, kuma ba mu taɓa yin wani abu wanda ya saɓa wa doka ba. Ya ƙara da cewa muna saurare abinda kotu za ta yi a ranar 26 ga wata, saboda duk shaidunsu ba wanda ya ce Malam ya aikata wani laifi, kuma mun iya ƙoƙarinmu wurin ganin cewa an samu zaman lafiya a wannan ƙasa. Don haka a sake mana jagoranmu shine zaman lafiya a wannan ƙasa. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Usman, Almizan TV, daga Sokoto, arewa maso yammacin tarayyar Najeriya.
Da wannan rahoto shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka don nasarar wannan shiri ne, Saliha Ibrahim Musa na gabatar nake cewa ma da awan makon Allah ya kai.